Bismillahirrahmanirrahim. Ina mafita babi na huɗu. Koma Fortescue yayi duk yayi abin da aka saka shi. Washe gari mota ya bige Faisal, babban mota, har kwakwalwar shi duk ga suna akan kwalta. Lokacin da labari ya iso wa Salis, har su ma sai da yi don tashin hankali. An yi duk abin da ya dace, an kai Faisal gidan shi na gaskiya. A lokaci kaɗan duk Alhaji Salis yana nan, babu inda yake zuwa. Watanni da yawa ba a saka su aiki ba. Kabiru yana zagaya gun mahaukaciyar saboda Jafaru ya yi mishi sharaɗi. Bayan wata 8 mahaukaciyar Saratu da Kabiru ya mata ciki, mutane da yawa in sun ganta sai sun tsine duk wanda ya mata haka. Addu'a a sa mata ido yayi sosai har ya ga wahalar da take sha, ya ɗauke ta ya wuce da ita Azare. A can aka yi mata aiki, ya nuna wa likitoci akan bai santa ba, taimako yayi. Kwanan ta 4 kafin ta dawo daidai. Yarta ta haifa bayan an ɗauki yarinyar daga gun an bata madara. Yarinyar kyau ne da ita sosai. Tunda wannan mahaukaciyar ta haihu, ba za mu yadda ta riƙe ta ba, gidan marayu za ka kai ta. Haba, ta ya daga taimako shikenan a ta sa na aikin wahala? Cikin Kano ya kai yarinyar gidan marayu, shi kuma ya taho haka ya mai da mahaukaciyar gun zamanta, duk babu wanda ya lura har ta dawo tana shan wahala ga CS. Kwanan ta 6 da dawowa na bakwai Saratu ta rasu, sai gawanta aka gani. Rasuwar Saratu ya ba kowa mamaki, kowa tambaya yake ina cikin jikinta. Wani bawan Allah ne ya ɗauki gawan aka yi mata sutura, babu wanda ya san ina ne garin su. Alhaji Kabiru ya shiga wata ƙungiya ce ta shan jini a Jos. Bai taɓa sanin ƙungiya ce ba, shi an ce mishi babban boka ne, bai tashi gaskata ƙungiya ya shiga ba sai da aka ce Faisal zai yi hatsari kafin. Anti Rabi abin duk ya dame ta. Gaskiya baban Shukura, abin yana damuna. Me kenan? Lokaci kalilan kayi kuɗi, ga buruka da ka sawa kanka. Na ganin Shukura ta yi makaranta, karo ɗaya ka aurar da ita ta rasu, ga Faisal ya yi hatsari. Me kenan kike nufi? Rabi, so kike in ce miki na san dalilin rasuwansu ko da sa hannuna? Bari ki ji, ke da saninki da karatunki baki san kaddara ba ne? Kar ki ƙara yi min zancen nan. Ki bar ni. Ta ya zan barka? Hatta shagunan da kake da su yawa ne da su, wasu sun ƙone ko a jikinka, daga sun ƙone kake ƙara cika wasu shaguna. Akwai alamar tuhuma a gare ka. Ki tashi ki bani waje tunda ke haka kika sa a ranki. Wannan wace irin mace ne? Na gane dan ke kaɗai ne shi yasa ko zan ƙara miki wasu ku zama huɗu. Kayi mana ko yanzu ma ƙofa a buɗe take. Alhaji Kabiru ya koma gun Lido, ina son ka kawo min yaron abokinka na ƙarshe dan za mu yi amfani da sassan jikin shi. Dole zaka kawo mana shi, in ba haka ba akwai babban matsala. Ka yi wa mahaukaciya ciki ta haihu, ka kai yarinyar Kano, ko ba a yi haka ba. Girgiza kai yayi. To yarinyar ta mutu, waye a ciki? Mahaukaciyar ta mutu. Lido, ka yi haƙuri, yaron abokina shi kaɗai ya rage mishi, ba shi da yara. Ka ce in kawo maka yaro na, na abokinka muke so ba naka ba. Ba dai yana da wasu yaran ba har guda biyu, yan biyu ne, ɗaya namiji sai mace. Yanzu haka ta warke, tana Katsina, an rasa taya ta samu ciki. Zaro ido Kabiru yayi. Lidu, taya ka san haka? Mu in muna aiki a mutum komai gani muke yi. Ka koma garinku ka yi abin da muka saka ka ji. Jiki na rawa ya ce ya ji, amma Lidu, taya zan sace yaron ba tare da kowa ya ganni ba? Wannan kuma ya rage maka, mu dai yaron muke so. Anya bakalan tunanin da bai yi ba akan yadda zai saci yaron ba tare da kowa ya gan shi ba. Gashi yaron ƙarami ne, zai yi shekara 10. Har ya koma gida kowa sanin dawo yake mishi a cikin matansa. Tunani ya ce ta yadda zai samu ya sace yaron, ko dai maganin bacci zai saka wa yaron a cikin fura. Tabbas shawaran ta yi. Washe gari yaron hannun shi da leda, yana ganin Alhaji Kabiru ya rugo da gudu. Baba, na'am, ka je aike ne? Eh, mama ce ta ce in karɓo mata wannan. Zo in sauke ka. To. Yaron da kwaɗayin mota yana shiga. Tukunna ka shanye wannan sai mu je, kar a shanye maka. Dama Faisal ne kuma ya rasu. Haka ya ɗauki fura ya shanye tas. Yana sha yana jin bacci, haka ya shanye, bacci ya sace shi. Ga kusa da magariba. Maida shi baya ya kama hanyar Jos, ko tsayawa bai yi ba. Anti Rabi tun da ta yi aiki amma shiru, ina yaron nan ya shiga ne? Har kusan 10 dole ta sa hijabi ta je inda ta aike shi, amma an ce ya daɗe da tafiya tun ɗazu. Washe gari haka Alhaji Salis baya gari, ya tafi Kano. Wasa gaskiya yaro kwanansa 3 babu wani labari. Duk hankalin jama'a ya tashi sosai. Ana cikin jimami Alhaji Salis ya dawo. Tun daga ƙofar gida aka sanar mishi ya shiga ruɗani. Alhaji Kabiru sai kusan 3 dare ya isa Jos. Haka ya wuce gidan Lidu ya kai yaron wani ɗaki. Aka shigar da yaron, shi kuma ya dawo washe gari da safe. Duk abin da ake yi na neman yaron tare suke yi. Dabara ya zo wa Alhaji Salis, ya je gun Jafaru. Ina so a bincika min inda yaro na yake. Wani dariya Jafaru yayi. Yaron ka yanzu haka an yanke harshen shi da kunne a jikin shi. Tsafi ake yi da shi. Ba zan taɓa gaya maka wanda ya ɗauki yaron nan ba, don duk wanda ya ɗauka to shine ya kashe maka yara.
Har guda uku su ne halak ɗinka. Jiki a sanye ya taho. Shikenan duk bani da kowa a duniya, ga matata yanzu BP ya ƙi daidaituwa, ya zan yi? Hakika kuɗi masifa ne sosai. To me Jafaru yake nufi kenan? Yana so ya ce yarana duk ba mutuwan Allah suka yi ba da sa hannun wani? Allah sarki Sani, shikenan sauran nasa sun rasu, amma Sani ko gawan shi ban gani ba. Yara uku Allah ya bani, yanzu duk na rasa su. Shikenan ba zan ƙara samun wani yaron ba kenan. Wannan wace irin masifa ne? Wani kalan jarabawa ne da na sani da ban nemi kuɗi ba, yanzu bani da yaron da zan kalla in ji daɗi kenan. Surutai da yawa ya ta yi har ya isa gida. Lafiya kuwa baban Shukura, me ya faru? Naga duk ka rikice, me ya faru? Ba komai Rabi, mutuwar yaran nan ne, in na tuno sai in ji wani kala, dan ma na samu abokina na kirki. Haka ne, dan baban Jidda akwai kirki. Kar ka damu, Sani yana hannu na gari, ba wani tashin hankali. Ko tuna mutanen da ya ɓata musu rayuwa baya yi. Rabi ta cigaba da addu'a Allah ya bayyana mata yaronta, kullum shine fatanta. Har gidan rediyo an je don neman Sani, babu wanda ya ce ya gan shi. Sati 2 suka koma gun Jafaru, shi da Alhaji Kabiru. Jafaru ne ya fara magana: kar ku yi musu a duk abin da muka saka ku. Ku sani wannan karan in ba ku yi abin da aka saka ku ba, kar ku zargi kowa, ku zargi kanku. Na farko dole sai kun nemi 'yan mata sun yi muku ihun kwarto har zuwa uku za ku yi. Kafin ka sake zuwa ku nemi baƙaƙen 'yan mata ku yi musu fyaɗe banda fara. In kuwa kuka yi da fara gasken ku zai zube, babu wanda zai kalle ku da ƙima. To Jafaru, ko gidan biki za mu iya zuwa kenan? Eh, ku tabbata kun yi abin da muka saka ku, shine kawai za mu yi, babu damuwa. Na biyu, kowa ya ɗibo min ƙasan takalmin mahaifin shi, za mu yi aiki a kansu don za su fara saka muku ido sosai. To yanzu me abin yi? Haka za mu tafi ba wani tsoro kenan? Tun farko sai da na gaya muku kar a samu matsala sosai, kun ce eh. Bayan fitowarsu daga gun, gaskiya na gaji, ya za mu yi mu yi kawai, amma akwai hatsari sosai gaskiya. Ya ce har sau uku za mu je. Idan in kuma aka gan mu fa? Haka ne, amma babu damuwa, mu tafi kawai. Amma me zai hana mu koma can garin da muka je na farko, dan yafi komai sauƙi? Eh haka ne, ko dai mu yi a nan Potiskum tunda muna kusa, in an kore mu mu tafi garin Dala. A'a, mu je dai garin. Washe gari tafiyar dare suka yi, kasancewar makaranta a bakin hanya yake. Suka wuce gaba da makarantar saboda har hankali ya dawo kansu, ga ba wani shiga mai kyau suka yi ba. Akwai wani gari mai lamba Disa, haka suka tafiyar su har suka iso inda za su tsaya, ko tsoro babu dan an ce aljanu za su raka su. Gadaka GGSS Gadaka nan suka nufa. Ana kiran sallah aka yi wani waje suka rafiƙe a kusa da banɗaki. Can wata za ta shiga saboda ba haya ya motsa ta. Ji ta yi an ja hijabinta an ce ke jiyo, da za ta yi ta gansu ihu tana gardi jama'a kwarto. Da aka fito ana ta gardi gardi sai kusan 11 kafin kowa ya koma makwancin shi. Sai da suka yi kwana 3 suna zuwa, amma hostel daban-daban suke zuwa. Ana huɗu ne suka je dozi, yara duk sun yi bacci. Haska toci suka yi har suka ga baƙaƙen da suke nema. Wani abu suka shaƙa musu, duk yaran suka gagara magana. Jansa suka yi amma kuka suke. Jeji suka kai su, duk suka yi abin da suka ga dama da su. Sai murna suke yi a wajen suka bar yaran. Ta wani gari suka biyo kafin suka dawo cikin Potiskum. Da safe kowane yaro yana kimtsawa ya tafi aji, babu wanda ya lura da Fanna da kuma Aisha. Wasu sun tafi jeji yin kashi tun da banɗakin makaranta akwai ƙazanta. Da gudu suka dawo ihu suke yi, ga can Fanna da Aisha suna kwance a cikin jini. Jiya da su muka kwanta, to akwai matsala. Malamai ne suka taru da yawa, duk sun gane fyaɗe aka yi musu. Asibiti aka kai su don ba su taimako. Sun ca jiki sai da suka sha wahala kafin suka faɗi abin da suka sani da abin da ya faru, har da shaƙa musu wani abu. Washe gari aka ce su je gida tare da direba ɗaya a wani gari take gaba da Potiskum, garin Juma'a ɗaya a Potiskum, zangon Alazai. Lokacin da suka isa gida, Rabi tana bakin ƙofa. Sannu da dawowa yauwa, da ido ta bi shi, ganin jini a bayan rigar shi ya tsorata ta. Baban Shukura, menene na gani a jikin riganka ne? Me kuma zaki gani banda datti? Kin san a mota muka kwana. Jini fa nake gani, amma wannan ba jinin dabba ba ne, na mutum ne. Eh, na mutum ne, a cikin motar na ɗebo ya kama wani shine muka taimake su. Ayya, to Allah ya ba da lafiya, amin. A gurguje ya cire wandon da kayan jikin shi, duba ya ga har wandonsa ta gaba duk ya ɓaci. Yana cikin haka bai san Rabi ta shigo ba, sai ganin wandon yayi a hannunta. Haɓan ne har tsakiyar wando kenan? Eh, kin san tattare rigar na yi na zauna ƙarfa karfa ka maida ni, ban san me nake yi ba. Wannan fyaɗe ka yi wa wata. Kina da hankali kuwa? Ina da shi sosai ma kuwa. Ya rage naka, zaka je gaban Allah ka yi bayani, tunda baka tsoron Allah. Tunda kayi kuɗi ka daina kwana a gida, sannan da safe zaka dawo. Zargi na ke yi Rabi? Idan ke kaɗai ne kullum burin ka ce aure ni ka yi mana, wannan sai kai ya shafa. Sannan ko zaka yi abin da Abin da ta cewa na san sai kayi, ban isa in hana ka ba. Na ji duk abin da ka faɗa. Ruɗewa yi, me kika ji? Ban sani ba. Habiba yaron ta yayi wayo, ya cika shekara 2, ba inda baya zuwa. Kullum zaka ganta cikin tagumi. Gashi tunda abin nan ya faru ko fita bata cika yi ba, tana go ɗaya. Babu wanda yake zuwa da sunan zance. Habiba, ki yi haƙuri, ki daina damuwa. Yanzu abin nan wajen shekara 3 amma kin gagara mantawa da shi. Me kike nufi? So kike damuwa ta kashe ki? Anti Zulai, ba haka ba ne, so nake in koma makaranta. Na gaya wa Baffa ki bari ya ce zai sama miki gurbin karatu na horar da malamai, sai ki dinga zuwa. Na gode sosai, Allah ya sa mamun yau zai kawo miki admission insha Allah. Ya na ji kin yi ajiyar zuciya, me ya faru? Anti, ba zan taɓa yafe wanda ya cuce ni ba, ko yanzu na ji muryar shi zan gane shi, sai dai ban yi magana ba. Ba abin da zai hana in gane shi, sai dai ban san ina zan gan shi ba. Shine kawai. Insha Allahu zaki gan shi komai jimawa, tunda shi mugu ne. Allah ya tarwatsa rayuwar shi, ya ruguza duk wani niyyan shi. Bayan wata 3, Habiba ta fara zuwa makaranta cikin FCE a cikin garin Potiskum, tana karanta Integrated Biology. Sosai take karatu, ga ta da ilimi, shi yasa malamai suke alfahari da ita. Dole ta ce ita matar aure ne, sun rabu da mijin ne, kowa ya yadda tana gudun zargi, shi yasa ta faɗa haka. Mai ɗingis haka take ta rayuwa, ga kuma tunani, don a kullum zaka ganta cikin tagumi. Yaranta sun yi wayo sosai. A gidan Malam Muhammad ake kai mata abinci. Duk lokacin da za a kai mata abinci, tare da Hassan da Husaina ake zuwa. In ta gansu ta yi musu dariya, su kuma sai su zauna a kusa da ita su yi mata surutu. Gashi mahaukaciya ce, amma tana son yaran, don ko tagumi take in ta gansu sai ta yi murmushi. Yaran suna son Mai Ɗingis, ita ma tana son su. Duk lokacin da ba za su zo ba, haka zaka ganta a gidan Malam Muhammad. Shine ya ce su dai na hana yaran zuwa wajenta don ba su da kamar ta. Gidan da Alhaji Salisu ya siya ta kaune da wuta tare da shaguna guda biyu da ke Kano, ya kashe kuɗi sosai a cikin gidan, ya shiga tashin hankali. Dole ya je ya samu Alhaji Kabiru. Suka je gun Jafaru, yana ganin su ya kece da dariya sosai. Na san za ku zo, me ya faru? Jafaru, akwai matsala na sani, gobara ko? Da ba ka zo ba komai zai ƙone. Akwai sharaɗi, dole sai ka ƙara komawa gun mahaukaciyar da kuka santa da farko kafin kuma shi ma amfani za ka yi da ita. Sannan akwai mai gadinta, kullum a gum yake kwana, dole sai kun kashe shi kafin, dan ba zai taɓa bari ku ci zarafinta ba. Na biyu, bayan ka yi amfani da ita, gashin gabanta za ka kawo mana da na kanta za mu yi amfani da shi. Sannan za ka kwana 3 a cikin jeji da babu kowa a ciki. Haba Jafaru, ta yaya zan yi wannan aiki mai uban wahala? Gashi har da kisa, ni ba zan iya ba. Ka tashi ka je kawai tunda ka ce ba za ka iya ba. Ka yi haƙuri Jafaru, zai iya. Za mu je, sannan za mu yi duk yadda ka ce. Ga wannan ku riƙe, ba za a taɓa kama ku ba in kun yi tafiya da shi. Babu matsala. Haka suka baro Jafaru. Me na kuka kuma? Haba abokina, ka yi haƙuri, zan raka ka. Baka da matsala. Baka gani ma da aikin da zan yi ba? Shin Alhaji Salisu zai koma gun Mai Ɗingis ne? Haka ne, amma aikin wahala, amma aikin akwai hatsari. Bana so in ji zancen kisa, hankali na tashi yake yi. Ban sani ba ko ta dalilin wanda nake zalunta Allah ya ɗauke min yarana. Ka dai na faɗan haka. Lokacin su ne yayi. A ranar suka fara shirin tafiya, bayan sai da ya je yayi sallama da Aisha wanda zai aura. Auren saura kwana 10. Yanzu ka ce za ka yi tafiya sannan baka gaya min garin da za ka je ba, me ya faru? Kike tambayan wani hari zan je, me dan na tambaya? Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Amin ya rabbi. Sai kusan ƙarfe 5 suka mota. Ranar Alhamis ne, ba su suka sauka a ko'ina ba sai tasha. Tunda aka saukar da su suka ta duba har suka gano inda Mai Ɗingis take. Tana zaune sai surutu take yi. Da alama yau haukan ya motsa kamar yadda suka saba. Sai ƙarfe 11 suka dawo cikin kasuwa, suna kusa da Mai Ɗingis har wanda yake gadin ta ya kwanta yayi bacci. Kusan ƙarfe 1, yanzu kam yayi bacci. Ya za mu yi mu buga mishi ƙarfe akan shi? Na san zai mutu da ɗan ƙarfin mu. Mun ɗauki ƙarfe jika ke dim akan shi. Suka buga mishi ƙarfin, take faɗa a ƙasa. Kabiru ne ya kama bakin Mai Ɗingis ya ɗaure da zanin da ya gani. A wajen Alhaji Salisu ya aiki. Bayan ya gama daman da almakashin shi ya aske duk abin da aka saka shi, suka ɗaure a leda kowanne daban, kamar da sun yi mata siyayya har da nama suka siya mata da lemo, ayaba da kuɗi da yawa suka ajiye mata. Har za su tafi, Mai Ɗingis ta kama rigar Alhaji Salis ta ki cikawa, ji take yi shi ma ja yake yi sosai. Ganin za ta ɓata musu lokaci ya yanke rigar da almakashi suka gudu. Da tafiya suke yi cikin duhu, ba sa yadda su kunna haske. Kusa da wani gari suka je Babaji, aka kira sallah, suka tashi suka yi alwala don gabatar da sallah. A bayan fitowarsa daga masallaci suka kama hanya. Da safe mutane da yawa sun taru akan mai gadi, wasu sun ce baya numfashi, wasu sun ce yana yi. Gidan sarki aka je aka gaya musu, dogare ne suka zo don duba, sun tabbatar da ya rasu. Duba Mai Ɗingi suka yi, ita ma bakinta a ɗaure, ga lodin kaya a wajenta. Duk yadda aka yi mutumin da ya mata fyaɗe ne ya dawo, ko kuma wasu daban ne. Allah ka tarwatsa niyan bayinka masu mugunta. Ɗaukan mai gadi aka yi aka wuce da shi ƙofar sarki, ita kuma aka tsince ta amma jikinta zaninta duk jini, tana yi tana nuna gabanta wanda aka yi wa mai gadi. Aka kai shi gidan Shi na gaskiya mai ɗingis ta dawo gidan sarki da zama, ba abin da ta fita, dogare ne suke kula da ita. Alhaji Salisu sai da ya kwana 3 kafin suka dawo, a dokar jeji yake kwana shi kaɗai. Alhaji Kabiru shi ma haka. A ranar da za su dawo suka canza shiga, amma lokacin da za su zo wata shiga ne na ɓatar da ƙafa. Da gangan ya wuce Kano, yayi kwana ɗaya ya siyo tsaraba sosai kafin ya dawo Potiskum. Gun Jafaru suka wuce. Kuna da nasara, shi yasa ake so a saka ku aiki. Aiki yayi kyau, amma akwai abu guda ɗaya da za ta yi ciki a karo na biyu. Mace za ta haifa, amma gidan riƙon zai bambanta. Bana son suna haihuwa a kashe yarinyar in ta fito. Bana kisan yara ƙanana. Yanzu kana lissafi yaranka za su kama guda shida. Yaran da kuka koma makaranta na ce da baƙaƙe za ku yi amfani, to su ma suna da ciki har ya girma, maza dukkansu za su haifa. Kai Alhaji Salis naka tana gurin Juma'a, kai Alhaji Kabiru naka tana Potiskum kenan. Dan wanda ta samu lafiya har ta warke, babu wani abu, yarinyar ta yi wayo sosai. Ku fita, sai kuma mun sake neman ku. Allah ya sa ba wani aiki ba ne na kisa. Sati yana zagayowa aka ɗaura auren Alhaji Salisu da Sadiya amarya. Ta tare gidansu ba ɗaya ba da Anti Rabi. An kashe kuɗi sosai. Sadiya murna take an yi aure, ta auri mai kuɗi a cikin danginta. Ikon Allah, yanzu wannan duk gidana ne? Gaskiya na ji daɗi. Gadara take yi Sadiya, irin mutanen nan ne masu son abin duniya. Gadara take in ta yi baƙi sai ta ga dama za ta fito ta buɗe har ta yi wata a gidan Alhaji Salis da Alhaji Kabiru. A gidan Sadiya suka ci abincin dare. Ta iya girki. Washe gari Alhaji Kabiru ya tafi Jos don tun da ya kai Sani bai je ba. Lidu, ka manta da mu baka zo ba, ina Sani? Kamar yadda muka gaya maka Sani, za mu yi amfani da wasu abubuwa na jikin shi ne. Mun cire harshe da kunne da ido. Ko zaka gan shi ne? Eh, zuwa aka yi da shi wani ɗaki duk wari kan mutane fara gani tare da wasu abubuwa. Sani aka nuna mishi ya fita daban. Wani halitta ya koma har sai da ya hawaye. Abokinka ya yi aure. Za mu yi amfani da jinin amaryar, ɓarin jikinta zai daina aiki. Daga nan za mu shanye jininta. Kar ku taɓa ta, ku bar ta, ko za ta haifa abokina yaro. Tsawa Lidu ya daka wa Alhaji Kabiru, ka tafi, in kai sati 2 ka dawo kafin ta mutu. A ranar ya iso gida, yana zuwa ya ga mutane da yawa, tambaya me faru. Uwar ɗakin ka ne ta rasu ɗazu. Wani kukan kura ya shiga gidan, yara da manya sai kuka suke yi. Washe gari aka binne ta. A ranar da ya dawo, a ranar Sadiya ta faɗa hanyar banɗaki, shikenan gefen ta ɗaya ya shanye, ko tashi ba ta yi. A nan za ta yi komai. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.